Manyan Mata Season 7 Episode 1. Cikakkiyar sanarwa game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Manyan Mata. Albishirin ku masoya, domin fa a cikin wannan bidiyo muna ɗauke da wato cikakkun bayanai akan ranar da za a dawo haska Manyan Mata Season 7 Episode 1. Mun san da cewa wannan ƙayataccen shiri ana kawo shi ne daga kamfanin Afnur Entertainment, wato kamfanin Abdul Ahmad mai kwashewa, wanda a yanzu haka za mu iya cewa an shafa watanni wato ba a kawo wannan ƙayataccen shiri. Bayan an gama haska season 6, wato an kawo shirin Aisha Humaira, wanda kuma bayan an riga da an gama wato haska shirin Aisha Humaira, a yanzu haka ana kawo wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Ƙaddara. So maganar gaskiya fa ita ce ba a gama haska wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Manyan Mata ba, akwai sauransa, sannan kuma za a ci gaba da kawo wato wannan ƙayataccen shiri, domin masoya da dama suna zargin cewa an riga da an gama haska wannan ƙayataccen shiri. Wani shi dalilin da yasa aka ɗau dogon lokaci kawo yanzu wato ba a dawo haska shi ba. To maganar gaskiya, a kamar yadda muka zo muku wato da bayanai, ba a wato gama haska wannan shiri ba, akwai season 7 din kuma nan da ba da jimawa ba wato za a dawo haska shi, sannan kuma za mu sanar muku da wato ranar da za a dawo haska shirin Manyan Mata season 7 episode 1. Sai dai kuma kafin mu shiga cikin wannan ƙayataccen shiri, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking, domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai, sannan kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka tilo guda ɗaya, kamar wato yadda muka saba. Lalle babu shakka soyayyar Hajara da kuma Mubarak soyayya ce a naturally, soyayya ce ta Allah da kuma ta Annabi, duba da ganin cewa mun san da Hajara tana matuƙar son Mubarak, sannan shi ma Mubarak yana matuƙar son Hajara, sai dai kuma iyayensu sun kawo musu tseko. Amma kuma iyayen Mubarak ba su da wato wani matsala, sai dai iyayen Hajara sun kasance su ne wa'inda suke da matsala, duba da ganin cewa suna tunanin cewa 'yarsu mai tsada ce, 'yarsu kyakkyawa ce, so babu ta yadda za a yi wato a ta auri mutum talaka. Wannan shi dalilin da yasa wato suka kame wa Mubarak kwana-kwana. Ita kuma Mubarak take so. Mun san da cewa akwai wato wani mai kuɗi, wani alhaji da yake neman ta, sai dai fa wannan yarinya samsam ba ta son shi, ba ta shi wato take ba, sai dai kuma wato iyayen nata sun fi son ta aure shi. Wannan shi dalilin da yasa suka takura mata. Sannan kuma a daidai lokacin da wato iyayen Mubarak suka kawo kayan lefe da kuma wato sadaki, a daidai wannan lokaci iyayen Hajara suka ƙi karɓa. So amma kuma bayan sun koma da wa'annan kaya, sun gaya wato mahaifin Mubarak abin da ya faru. Mahaifin Mubarak sai ya ce yana da wani wato hatsi a cikin ɗaki, a je a ɗauki wannan hatsi a je a siyar, sannan kuma a ƙara musu kayan lefen nan, sannan a ƙara musu wato kuɗin sadakin. Daidai dai kuɗin sadakin ma da aka ƙara musu fa sai da ya kai 200,000, sannan aka kai musu. Haka zalika kuma wato aka ƙara kayan lefen aka shigar da shi gidan su Hajara. So bayan an yi haka, mun san da cewa wayannan kuɗin sadaki da aka ba wa mahaifin Hajara 200,000 ya ƙirga cif cif ya kai. So amma kuma duk da haka ya nuna cewa fa wannan kuɗin ya yi kaɗan, duba da ganin cewa wato 'yarsa ba ta sayarwa ba ce ai. Babu ta yadda za a yi wato ya kamar wannan wanda ta fita kyakkyawa a zo a ce wai za a ba da 200,000 a matsayin sadakinta. Wannan shi dalilin da ya sa wato mahaifin nata ya watsa wa wato iyayen Mubarak ƙasa a ido. Sannan can ma cikin gida mun san da cewa iyayenta mata ba su karɓi wannan kayan lefe ba. Duk da haka ƙara ɗauka aka yi a ƙara koma da su. Daga nan ne fa mahaifin Mubarak ya yi zuciya, sannan kuma yawan Mubarak magana akan cewa idan har zai iya ya yi haƙuri da wannan yarinya kawai ya nemi wata, shi ya riga da ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. So amma kuma yanzu babu abin da zai iya. Sannan shi karan kansa Mubarak ɗin ya fahimci cewa gaba ɗaya matsalar da ake samu daga wato iyayen Hajaran ne. Wannan shi dalilin da yasa wato kawai ya haƙura. Amma kuma duk da ya haƙura bai fa daina son Hajara ba, sannan ita ma Hajara ba ta daina son shi ba. Wannan shi dalilin da ya sa ma daga ƙarshe Hajara ta zo wato wajen Mubarak, sannan ta ce mai kawai su kwashe kayansu su gudu wani garin su je su yi auren su a can wani wajen. Amma kuma still Mubarak wato ya tabbatar mata da cewa bai kamata su yi haka ba, in suka yi haka kamar sun bijirewa wato iyayensu ne, kuma lalle babu shakka sun saba wa Allah. Haka zalika ba zai iya wato amfani da san da yake mata wajen ganin cewa ya saba wa Allah ba. Wannan shi dalilin da yasa wato Mubarak ya bawa Hajara haƙuri. Amma fa duk da haka Hajara mun san da cewa da kuka ta koma gida, duk da dai damar roƙanta ma yayi wato ta fita daga cikin wannan ɗaki da yake sanadiyar kar mutane su ganta, sannan kuma su yi tunanin wani abu. Mun san yanayin wato yadda mutane suke. Wannan shi dalilin da yasa ya bata haƙuri. Sannan ma daga ƙarshe mashin ɗin abokinsa wato ya ara ya kai ta gida.
Bayan ya kai ta gida ne Hajara fa ta ga ba ta iya jure wannan abu ba, sanadiyar dolen dole iyayenta suna so su haɗa ta wato aure da wancan alhajin. Wannan shi dalilin da yasa wato ta gudu daga gida ta shiga duniya, kuma ta je ta haɗu da wani mutumin banzan, wanda wancan mutumin banzan ya kama lalata da ita, yana kwanciya da ita. So duk da dai ita wato Hajaran hakan bai dame ta ba, sanadiyar abin da wato iyayenta suka yi mata, suna ɗaukan cewa mace ce mai daraja, mai kima, mai tsada. So a yanzu dai haka wannan abu da ta aikata hakan zai sa su rage kallonta da daraja da kuma kima, kuma Hajara tana sani ta yi hakan. To kun ga kenan idan har suka daina, lalle babu shakka hakan zai sa wato wancan mutumin ya janye. Kuma bayan ta dawo gida din, wancan mutumin fa mai kuɗin sai da ya janye wato a kan san da yake mata. Sai dai a dai lokacin da suka haɗu da Mubarak, Mubarak ta tabbatar mai da cewa ba za ta yi aure ba, ba za ta ƙara yin, ba za ma ta yi aure ba ne kwata-kwata a rayuwarta in dai har ba shi za ta aura ba. So kawai ya yi haƙuri ya tafi. A yadda Mubarak ɗin ya tabbatar mai cewa zai aure ta, abin ya matuƙar bata mamaki, domin a dai lokacin da za ta tafi ne ta juyo cikin a mamaki, sannan ta tambayi Mubarak kan cewa kuma za ka aure ni a hakan? Shine Mubarak ya gaya mata cewa gaba ɗaya abin da kika yi kin yi ne sanadiyata, dalili na. So saboda haka babu ta yadda zan yi in watsa miki ƙasa a ido, saboda haka na amince zan aure ki. So wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan za mu so wato a dawo da Laila, domin fa a yanzu haka Nadiya akwai ta a cikin shirin. So mun san yanayin abubuwan da suke faruwa, sannan kuma mahaifin Nadiya mutum ne gaskiya na gari, domin ba shi da wani aiki face ya ga cewa ya haɗa kan Laila da kuma Nadiya, duk da dai Laila ba ta gari kwana biyu sanadiyar wancan matsalar da suka taɓa samu a baya. Duk wanda yake kallon wannan ƙayataccen shiri ya san da haka. So a yanzu dai haka shirin Manyan Mata season 7 yana nan tafe, sanadiyar ana fa location a yanzu haka ana haska shirin Manyan Mata. Saboda haka insha Allahu ana gama editing ɗin wannan ƙayataccen shiri za a fara kawo muku shi. Mun gode, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.